بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, mabiya masoya sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kan shugabanni da malamai da limamai da ‘yan uwa ‘yan agaji da sauran almajirai ‘yan uwana, dukkanmu ina haɗa mu cikin gaisuwa ta addinin Musulunci mai cike da aminci da albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanci tashi, gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun sake haɗuwa da ku yau 20 ga watan Jumada al'akhira, shekara ta 1446 ta hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 22 kenan ga watan 12, shekara ta 2024 miladiya. Tun bayan da muka zo garin nan muka gabatar da karatun walima na Malam Isa Muhammad Abdullah, yau gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya sake dawowa da mu wannan birni na Gboko a jihar Benue, tsakiyar Najeriya. Jiya mun yi karatu a fadar jihar Nasarawa, birnin Lafiya. Muka gabatar da karatu na aƙida da taken La ilaha illallah. Yau kuma gashi Allah ya kawo mu birnin Gboko, za mu cika kalmar shahada da taken Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu, karatun jiya ba zai cika ba sai an hada da shi, kamar yadda kalmar shahada ta shiga Musulunci ba ta cika bayan an ce la ilaha illallah sai an ce Muhammadun Rasulullah. Addinin Musulunci baya zama ya inganta a wurin mutum sai ya ƙudurta wannan kalma a zuciyarsa, kuma ya furta a harshensa, kuma ayyukansa na gaɓoɓi sun gaskata cewa Muhammadun Rasulullah. Duk da cewa muna maimaita kalmar shahada da ɓangaren la ilaha illallah da ɓangaren Muhammadun Rasulullah, kullum muna maimaitawa, kuma ana maimaitawa a kunnuwanmu muna ji. Ladan zai yi kiran sallah, ya ɗaga sautinsa yana gaya mana, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah, sannan ya ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mu ma da kanmu idan mun zo iƙama mu faɗa a wajen buɗe sallah, a wajen rufe ta ma mu sake faɗa a cikin tahiya, ashhadu an la ilaha illallah Wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Da shi muke rufe sallah kullum muna maimaitawa. To amma duk da haka muna da buƙatar ƙarin karatu don mu ƙara sakankancewa a zuciya ta fuskar imani, mu ƙara wayewa ta fuskar ilimi, mu ƙara gamsuwa ta fuskar aƙida, sannan mu ƙara runguma ta fuskar aiki da wannan kalma ta Muhammadun Rasulullah. Akwai da yawa daga cikin al'ummar musulmi suna furta wannan kalma, amma su ma ba su san menene ma'anar abin da suke faɗa ba. Akwai da yawa daga cikin musulmi suna furtawa, sun san me suke faɗa, amma ba su gane abin da ta ƙunsa ba na girman alkawari tsakaninka da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suna furtawa, sun san abin da ta ƙunsa, sun san kuma abin da ke cikinta na girman alkawari, amma har yanzu ba su gama riko da alkawarin ba. Don haka muna da buƙatar kullum a ci gaba da ƙara tunatar da mu sama da yadda ake tunatar da mu akan sallah da azumi da zakka da hajji da sauran ayyuka na musulunci na gaba. Muna da buƙatar ƙara wayewa a cikin addini da ƙara samun fahimta a aƙidar mu dangane da wannan kalma ta la ilaha illallah da kuma Muhammadun Rasulullah. Shi yasa muke ba da muhimmanci akan karatun aƙida da tauhidi da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar riko da sunnarsa, duk saboda mu ƙara tabbatar da wannan ma'ana ta Muhammadun Rasulullah. A cikin wannan karatu na yau za mu yi ƙoƙarin sanin me ake nufi da Muhammadun Rasulullah. Sannan za mu yi ƙoƙarin sanin, kamar yadda jiya a karatunmu na la ilaha illallah muka yi ƙoƙarin sanin me ake nufi da la ilaha illallah, kuma wane ne Allah da muke cewa la ilaha illa huwa. To a yau kuma a cikin ƙoƙarin sanin Muhammadun Rasulullah za mu yi ƙoƙarin ƙara sanin wane ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma menene matsayinsa na Rasulullah, sannan menene haƙoƙinsa a kanmu, kuma ta yaya za a yi idan an haɗa wannan kalma ta zama Muhammadu Rasulullah ta yi mana amfani kuma ta inganta har Allah ya karɓa. Allah ya mana muwafaka. Muhammadun Rasulullah ma'anarta shine al-i'tiqadul jazim wal imanu sadiq bi anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih wa annahu khatamun nabiyyin wa imamul mursalin yajibu tasdiquhu fima akhbar wa ta'atuhu fima amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa alla yu'bada Allahu illa bima shara. Wannan shine ma'anan Muhammadun Rasulullah, wato kudurtawa a cikin zuciya da yarda da karɓa da hanyar sakankancewa da tabbas ba tare da kokwanto ba, tare da furtawa a harshe cikin gaskatawa da miƙa wuya da imani cewa wanda ake cewa Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Abdulmuttalib ɗan Hashim ɗan Abdu Manaf ɗan Kilab ɗan Kusai ɗan Murra, Baƙuraishen nan, jikan Ismailu, Ismailu ɗan Annabi Ibrahimu Khalilullah, cewa shi manzan Allah ne. Manzon Allah ne na gaskiya wanda Allah ya aiko shi a matsayin cikamakin annabawa, wanda a bayansa babu wani annabi.
Gabaninsa kuma ba a taɓa yin kamansa ba, jagoran annabawa, shugaban manzanni, mafificin halittar Allah, kuma wanda Allah ya wajabta a bishi, kuma ba zai karɓi ibada ba sai an yi irin tasa. Yarda da ƙudurtawa a zuciya cewa shi da gaske ɗan aikan Allah ne, kuma duk abin da ya faɗa gaske ne, duk abin da ya zo da shi shiriya ne, duk abin da ya koyar kuma addini ne, kuma Allah ba zai taɓa karɓar wani addini ba sai addinin da ya zo da shi, kuma sai an yi shi a irin salon yadda ya koyar da shi. Wannan shine ma'anar Muhammadun Rasulullah. Wajibi ne kowane musulmi ya yarda, ya ƙudurta a zuciya, ya gaskata, ya yi imani da wannan. Sa'annan kuma ya yarda a cikin zuciyarsa cewa wannan abin da ya faɗan kuma abin da ya furta shine yake daidai da abin da harshensa zai faɗa, kuma shi yake daidai da abin da gaɓoɓinsa za su aikata. Wannan shine ma'anar Muhammadun Rasulullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shi ya gaya wa mutane cewa shi ne Rasulullah. Qul ya ayyuhan nas inni Rasulullah ilaikum jami'an. Ya ce ka ce musu ni ne manzon Allah zuwa gare ku gaba ɗaya. Sannan Allah ya gaya mana shi ma da kansa, ya gaya wa dukkan duniya mutane, ya ayyuhan nas qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ku mutane, hakika wannan manzon ya zo muku da gaskiya daga wurin Ubangijinku, don haka ku yi imani, shine abin da ya fi alheri gare ku. Sannan daga cikin mutane ya keɓe ahlul kitab, masu ilimin littafi, waɗanda aka aiko da annabawa a gabanin manzan Allah, kuma suka ce suna bin annabawan, kamar Yahudawa masu bin Annabi Musa, da kuma Nasara ko Kiristoci masu bin Annabi Isa. Allah ya ce dukkansu su haɗu su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ya ku ahlul kitabi waɗanda aka ba su littafi, hakika manzonmu ya zo zuwa gare ku, shine Muhammad Rasulullah, ya zo muku da gaskiya daga wurin Ubangijinku, kuma yana bayyana muku abinda yake gaba gare shi na littattafan magabata annabawan baya, kuma ya zo ne a lokacin da aka samu yankewan manzanci tun bayan Annabi Isa ɗan Maryama, ba a sake turo wani annabi ba, sai gashi shi ya zo don ya zama shine ƙarshe kuma cikamakin annabawa. Saboda kar ku zo ku ce mu ba a aiko mana annabi ko manzo ba ko mai gargaɗi, to ga naku ya zo, faqad ja'akum bashirun wa nadhir, shine Muhammadun Rasulullah. Sannan Allah ya kira mu'minai waɗanda suka yi imani, ya ce da su wannan manzon naku na musamman ne. Kowace al'umma a baya an aiko mata da manzo, amma ku manzon ku daban yake, ya fi na kowa daraja, ya fi na kowa cika. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga wurin Ubangijinku, wani irin manzo wanda azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahal da ku, duk abin da zai yi nauyi a kanku, duk abin da zai dame ku, shi yana da nauyi da wahala da damuwa a kansa sama da ku da abin zai sauka a kanku. Harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayin alheri gare ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shine wanda ke da tausayi da jin kai ga muminai. Wannan manzon shine wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya maimaita sunansa sau huɗu a cikin Alƙur'ani da sunansa na yanka, wanda shi ya yanka masa wannan suna, wato Muhammad.
Wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Muhammadun Rasulullah. Shine annabin da Allah ya sa wa suna Muhammad. Allah ya sa masa wannan suna Muhammad mushtaqqun min alhamd. Allah ya kirkiro masa suna, ya kuma ciro masa suna daga sunansa na Alhamid. Allah ko wa huwal ghaniyyul hamid. Sai Allah ya sa masa suna Muhammad. Allah shine godajje abun godewa, Muhammadu shine mai godewa kuma sha godiya sha yabo. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Alam tara anna Allaha majjada dhikrahu idh yaqulu fil khamsil mu'adhdhin ashhadu. Kai baka ga yanda Allah ya zaba masa suna daga sunansa ba, kuma Allah ya ɗaukaka darajar sunansa, bayan an faɗi sunan Allah sai a faɗi nasa. Shine Muhammad alladhi kathura lahu hamdul hamidina marratan ba'da ukhra. Shine wanda Allah ya sa ya zama abun yabo a wurin mutanen farko, abun yabo a wurin mutanen ƙarshe. Shine wanda Allah ya sa bayan sunansa ya yi albarka, duk sunan da yake kewaye da shi ya tasirantu da shi, saboda ba abun da zai yi kusa da shi sai ya yi albarka. Duk sunan da yake kewaye da shi ya zama suna ne da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tasirantu a cikin rayuwarsa da shi. Sunan babansa Abdullahi, saboda ya siffantu da siffar ubudiyya ta cikakken zama bawa a gaban Ubangiji. Sunan mahaifiyarsa Amina, don ya siffantu da siffar al'amnu wal amanatu wal aman, wato aminci da amana. Sunan wanda ta bashi mama har aka yaye shi ita ce Halima, saboda ya siffantu da siffar al'ilmu, haƙuri. Sunan wadda ta rene shi Ummu Aiman, saboda ya siffantu da siffar al-yumnu wal baraka, ya zama mai albarka. Sunan wadda ta riƙa goyonsa Suwaiba, saboda ya siffantu da siffar athawab, yin abu don neman yardar Allah. Wannan shine Muhammad, wannan shine Ahmad, wannan shine Alhashir, wannan shine Almahi, duk sunansa ne. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan da Allah maɗaukakin sarki ya kewaye shi da daraja sama da ta kowa a duniya. Allah bai taɓa yin halittar da take da girma a wurinsa irinsa ba. Abdullahi ɗan Abbas, ɗaya daga cikin almajiransa sahabbansa, ya ce ban taɓa ganin wanda Allah ya girmama shi irin Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, inda har Allah ya rantse da rayuwarsa ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka, ba wanda Allah ya taɓa rantsewa da rayuwarsa sai da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan rayuwarsa albarka ce, dukkan rayuwarsa alheri ne, zamaninsa ya fi kowane zamani alheri da albarka. Shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi, dukkan abin da zai iya sa ka ji kana ƙaunarsa Allah ya bashi. Allah ya bashi siffofi na nagarta, irin siffofin da su kansu siffofin inda za a kira su da Muhammadu da suna so. Allah ya bashi siffar adalci, inda adalci zai kai darajar da za a kira shi, ba wani sunan da za a kira shi sai dai a ce masa Muhammad, saboda ba taɓa yin mai adalci irinsa ba. Allah ya bashi siffa ta haƙuri, inda haƙuri zai samu wani sunan da sai a sa masa suna Muhammad. Allah ya bashi siffar gaskiya, Inda gaskiya tana da wani suna a cikin ɗan adam, da sai dai a sa mata Muhammad. Allah ya bashi siffar amana, inda amana tana da wani suna a cikin bil'adama, da sai dai a ce mata Muhammad. Allah ya bashi siffar alkawari, inda alkawari zai samu wani suna a cikin ɗan adam, da sunansa Muhammad. Duk wata siffa ta nagarta, inda za a ce za ta zama ɗan adam a zaɓa mata suna, da za ta ce na zaɓi suna Muhammad, saboda ba a taɓa samun wata siffa ta nagarta ba face shugabanta shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya tsarkake komi nasa, ya ce shi mai tsarki ne, baya faɗar magana sai mai tsarki. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake ganinsa, ya ce baya gani sai mai tsarki. Ma zagal basaru wa ma tagha. Allah ya tsarkake jinsa, baya jin komi sai mai tsarki. Qul huwa qul udhunu khairin lakum. Allah ya tsarkake zuciyarsa, baya tunani ko ya ɗauki komi a cikin zuciyar sai mai tsarki. Ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Allah ya tsarkake ɗabi'unsa, baya ɗabi'antuwa sai da ɗabi'a nagari. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya tsarkake hanyarsa da tafarkinsa, baya kan tafarki sai na nagarta. Innaka ala hudan mustaqim wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Allah ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Kai kana kan tafarki madaidaici. Wannan shine Muhammadur Rasulullah. Allah ya kewaye shi da jarabawoyi, irin jarabawar da bai taɓa yi wa wani da yake so irin jarabawarsa ba. Ya tashi a maraya, bai taɓa ganin mahaifinsa ba, bai san shi ba ko a hoto. Ya tashi a maraya, bai san mahaifiyarsa ba, don tun kafin ya yi wayo ta bar duniya. Bai san daɗin zama da ita ba, don bai sha mamanta ba. Ya tashi, wanda ya ɗauke shi akan zai riƙe shi ya ji daɗin rayuwa shine kakansa, mahaifin mahaifinsa. Shi ma Allah ya karɓe shi tun yana ƙarami. Baffansa ya rene shi, daidai lokacin da ya girma inda zai amfani baffan, shi ma baffan sai ya bar duniya. Matarsa wadda ta taimake shi da dukkan rayuwarta da dukiyarta, ta riƙe shi sai da zama annabi, daidai lokacin da da ya kai da za a fara jin daɗi, sai Allah ya karɓe ta, ita ce Khadija. Don haka duk wani da kake tsammani ɗan adam ne da zaka so, an karɓe masa irinsa. Allah bai bar shi ya tashi da uba ba, bai bar shi ya tashi da uwa ba, bai bar shi ya samu daɗin goyon kaka ba, bai bar shi da matarsa da yake so ba. ‘Ya'yansa kuma waɗanda ya haifa, mazan da za su tashi su masa amfani, dukkansu Allah ya karɓe su. Allah har yana ce da shi, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammadu ba uban kowa ba ne daga cikin ku maza. In dai kaga wata ta zauna a cikin iyalan, a cikin ‘ya'yansa da zuriyarsa, sai dai mata kaɗai waɗanda dukkansu ya aurar da su sun koma gidan waɗansu, amma ɗa namiji ko guda ɗaya Allah bai bashi ya girma masa ba. Kuma Allah ya sa ya rayuwa a cikin haƙuri da talauci, wanda duk talaucin da zaka samu a duniya ba za ka sha wahala irin yadda ya sha ba. Ya kwana da yunwa, ya wuni da yunwa, ya kwana da ƙishin ruwa, ya wuni da ƙishin ruwa, ya yi tafiyar ƙafa na kilomita da ya kai kilomita 800, ya ɗauki kaya a kansa, ya yi zaman da wani lokaci bai da rigar sawa, ya yi zama a lokacin da sai ya nemi bashi kafin a ci abinci a gidansa, ya yi zama a lokacin da tufafi sai ya aika a nemo masa bashi, ya yi zama a lokacin da za a iya yin wata 2 a gidansa ba a dafa abinci ba. Ya rayu, matarsa ta ce har ya bar duniya ba a taɓa yin kwana 2 ana cin burodi a gidansa ba. Ba a taɓa zama a gidansa kuma a ci burodi da mai da farfesu ko sau ɗaya, ta ce ba a taɓa samu ba wannan. Sai dai a ci burodi wanda yake da ɓawo, ana ci, ana ci tare da ɓawon. Amma burodi mai laushi ko gurasa da take da daɗi da za a tsoma a mai ko a ci da farfesu bai taɓa samu ba a gidansa har ya bar duniya. Allah yana ba shi kuɗi, idan ya ɗauka shi kuma ya raba wa bayin Allah, shi ba zai ci ba. Ya sha a gidansa ya tashi, yana da kuɗi, amma daga ya tuna sai ya ɗauka ya raba wa mutane kafin ya koma gida. Ya sha ya samu kuɗi maƙudai wanda inda za ka yi lissafin su a yanzu, Da ya kai a ce ya zama babban mai dukiya, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ware masa albashi mai tsoka, ya ce idan aka je ganima duk abin da aka samu a ɗauki 20% a bashi. Wa'lamu anna ma ghanimtum min shay fa anna lillahi khumsahu walir rasul. A bashi 20% ya ci a gidansa, ya rabawa wanda ya ga dama ya basu. Amma idan ya karɓa sai ya rabar gaba ɗaya, sai ya haƙura. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai samu kuɗi ya yi yanka, a madadin a cinye a gidansa sai ya raba, ya ce a kai wa wane, a kai wa wanci. Zai samu kuɗi ya samu tufafi mai kyau wanda yake so, yana son ado, amma ana kama masa, in wani ya gani ya ce ina so, sai ya fita, sai ya cire daga jikinsa, sai ya naɗe, sai ya zo ya miƙa masa, shi ya koma ya sa tsohon nasa. Muhammadun Rasulullah. Haka Allah ya yi zuciyarsa, zuciyar da sai da Allah ya yi bincike a duniya ya samu babu zuciyar da tafi tsarki kafin nasa kamar nasa, sannan ya naɗa shi Muhammadun Rasulullah. Sahabinsa Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce, inna Allah tala'a ala qulubil bashar fawajada anna azka qalbin qalba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam fastafahu li risalatihi. Ya ce sai da Allah ya yi bincike a duniya ya samu cewa babu zuciyar da tafi tsarki kamar zuciyar Muhammad, kafin Allah ya bashi wannan matsayi na Muhammadun Rasulullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka ambatonsa a duniya, ba wanda ake jinsa a duniya bayan Allah kamar Muhammadun Rasulullah. Wa rafa'ana laka dhikrak. Allah ya sa duk duniya ba wani sunan ɗan adam da yake da yawan waɗanda suka kwaikwayi sunansa kamar sunansa. Sunan ya yi albarka, Muhammadun Rasulullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi siffofi na girma, siffofi na daraja, siffofi na ɗaukaka, siffofi na karama, irin waɗanda babu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya taɓa bashi irinsu. Ya ƙasƙantar da kansa a gaban Allah bayan Allah ya ɗaga shi. Allah ya nuna masa ya fi kowa. Allah ya aiko masa da goron gayyata, irin gayyatar da Allah bai taɓa yi wa wani a cikin halittunsa ba. Ya aiko mala'ika ya ce a ɗauke shi a kai shi har sama. Aka yi haka a cikin dare ɗaya. Subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aka yi tafiya da shi daga ƙasa aka je sama ta ɗaya, aka ƙara aka je sama ta biyu, aka ƙara aka je ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, aka wuce da shi har sai da ya je Sidratul Muntaha, inda ba wanda ya taɓa wuce wurin sai Muhammadun Rasulullah. Allah ya masa wannan goron gayyata, aka zagaya aka shiga da shi cikin aljanna, ya ga ciki yadda take, aka dawo da shi cikin wannan duniya. Amma duk da haka bai ɗaukaka kansa ba, bai ji cewa shi kowa ba ne. An zo gabansa ana masa kirari, ana masa kwarzantawa, ana ce masa sai kai wane ɗan wane jikan wane. Ya ce yi shiru kar ka zuga ni irin yadda Nasara suka zuga Annabi Isa, ku rinka ce mun bawan Allah, manzan Allah. Iya kirari na shine ni Abdullahi wa rasuluhu. Kuma babu sunan da yake so a kira shi da shi kamar a ce masa Abdullahi wa rasuluhu. Subhanalladhi asra bi abdihi, tabarakalladhi nazzala alfurqana ala abdihi, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Wannan shine Muhammadur Rasulullah. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko mala'ika a tambaye shi ya zaɓi abin da yake so, ko a bashi mulkin duniya ya zama ya fi kowa mulki da ƙasaita, a aiko masa da zinari a gidansa da bayan gidansa da ƙarƙashin gidansa da ko'ina, ya zama yana da fadar mulki irin wanda babu mai shi. Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannat wa yaj'al laka qusura. Yace bana buƙata, a jira sai an je aljanna. A nan duniya ina so in rayu a matsayin abdun shakur, bawan Allah mai yawan godiya. Yace ina so in rayu irin rayuwar da talaka mafi kaskancin talaka yake rayuwa, saboda talaka ya ji cewa ni nasa ne, shi ma nawa ne. Yace ba zan yi rayuwa irin ta masu mulki ba. Aka gayyace shi a cikin aljanna, aka kawo masa madara, aka kawo masa ruwa, aka ce ka zaɓi ɗaya, sai ya zaɓi ruwa.
Bai zaɓi madara ba, ya ce saboda ba na so in dawo duniya in ci gaba da yin kwaɗayi, ya kamata in dawo duniya in yi haƙuri yadda talaka in ya rasa komi sai dai ya sha ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya zama shugaba na dukkan annabawa. Kafin sa Allah ya yi annabawa da yawa. Cikin wasu annabawan har Allah ya ce ya yi koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahum iqtadi, kai koyi da su. Ya ce da shi fattabi millata Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahimu. Amma da suka haɗu da Annabi Ibrahimu, suka haɗu da sauran annabawan, za a yi sallah, sai annabawa duka suka taru suka ce da shi, mun gamsu cewa kai ne shugabanmu, wuce gaba ka ja mu sallah. An ce ya bi su, su kuma sun zo nan sun ce za su bi shi. Wannan shine Muhammadun Rasulullah, khatamun nabiyina wa imamul mursali. Allah ya ce da shi idan an je lahira ba wanda zai fara shiga aljanna sai kai ne farkon wanda zaka zo ka fara tsallaka siraɗi, kai ne wanda zaka fara ƙwanƙwasa ƙofar aljanna. Mala'iku masu gadin aljanna za su ce wane ne? Zai ce ana Muhammad. Zai ce ni ne Muhammadu. Sai su ce dama an ce kar mu buɗe sai ka zo, sai ka buɗe ƙofar aljanna, ƙafafunka sun shiga kafin kowa cikin halittun Allah ya shiga. Amma wannan bai sa shi ya ji kansa shi wani ba ne, yana ƙasƙantar da kansa a gaban Allah. Lokacin da Allah ya ba shi ɗaukaka, ya ci garin Makka, Makkan da suka kore shi, Makkan da suka nemi su kashe shi, Makkan da suka nemi su kulle shi su masa ɗaurin talala ko ɗaurin rai da rai. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ya samu dama a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in ka ga dama ka kashe su, in ka ga dama ka ba su dama ka yafe musu. Sai ce na zaɓi in yafe musu. Ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku je gaba ɗayan ku na yafe muku. Ya samu wannan ɗaukaka, Allah ya bashi Makka ya cinye, amma kuma yana sunkuyar da kansa akan raƙuminsa, yana ce Allah kai ne mai yi, ya Allah ban yi komi ba, dukkan girma da mulki da ƙasaita naka ne. Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukkan abin da yake buƙata da ma abin da shi baya buƙata, wanda Allah ne ya san yana buƙata. Amma kuma wannan bai sa shi ya yi girman kai ba, bai sa shi ya yi ɗagawa ba. Ya fi kowa a cikin bayin Allah ƙasƙantar da kai, ya fi kowa a cikin bayin Allah girmama Ubangiji, ya fi kowa a cikin bayin Allah tahqiqul ubudiyya, tabbatar da cewa kai bawa ne. Tun daga ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa ƙum, tashi, fa'anzir, ka fara wa'azi, bai daina wa'azi ba sai da ya ji kafaɗarsa ta kwanta a ƙasa lokacin da Allah ya karɓi ransa kafin ya daina. Amma har yana kusa da zai bar duniya yana wa'azi, har zuwa damar da aka bashi ta ƙarshe ya yi magana, wa'azi yake yi, yana cewa kar ku bauta wa kowa bayana sai Allah, kuma kar ku mai da kabarina ya zama wasanun yu'bad, kar ku rinka bautar kabari, kar kuma ku mai da kabari na wurin da za a rinka bauta. Ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda sun riƙi kabarburan annabawansu a matsayin wurin bauta, ni kan kar ku mai da kabari na ya zama gunki. Yana cikin ƙarshen wa'azinsa a duniya akan tauhidi, a girmama Allah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake ransa, Allah Maɗaukakin sarki ya masa baiwa irin baiwar da ba wanda ya samu irinta. Shi Allah da kansa ya ce inna a'tainakal kautsar, mun maka baiwa, baiwa mai yawa. Kai ka ci albarkacin wannan baiwa, iyalanka sun ci albarkacin wannan baiwa, sahabbanka sun ci albarkacin wannan baiwa, al'ummar ma sun ci albarkacin wannan baiwa. Albarkacinka kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Albarkacinka al'umarka su ne za su fara shiga aljanna kafin al'umar kowane annabi. Albarkacinka al'umarka su za su samu kaso mafi yawa na adadin waɗanda za a ɗauka a cikin 'yan aljanna sama da kowace al'umma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutanensa wata rana, amma tardauna An takunu rubu'a ahlil janna? Za ku ji daɗi idan Allah ya ce an raba adadin 'yan aljanna gaba ɗaya, an ba ku 1 over 4, ku ne ɗaya bisa hudun 'yan aljanna, ku za ku cinye 25% ɗin adadin 'yan aljanna gaba ɗaya? Sahabbai suka yi kabbara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma tardauna an takunu thulutha ahlil janna? Shin za ku ji daɗi idan Allah ya muku ƙari, ya ce za a raba adadin 'yan aljanna kashi uku, ku za ku ɗauki ɗaya? Suka yi kabbara. Ya ce, inni la arju an takunu shatara ahlil janna. Ya ce ina ma fatan ku ne za ku zama 50% ɗin dukkan 'yan aljanna, albarkacin Muhammadu Rasulullah. Wannan shine Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine annabin da kuke ji kullum muke ce a bishi. Allah yake cewa a bishi. Wattabi'u Nura alladhi unzila ma'ahu, wattaba'u Nura alladhi unzila ma'ahu, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Allah ya ce ku bi shi, shi ma da kansa ya ce ku bi ni. Ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Duk abin da kuka ga na zo da shi ku karɓa, ku yi shi iya gwargwadon abin da za ku iya. Wa ma nahaitukum anhu fantahu. Duk abin da na hana ku, ku bari. Wannan shine Muhammadu Rasulullah. Idan ya zama shugabanka ba wannan ba ne, ka lalace. Idan ya zama jagoranka ba wannan ba ne, ka yi asara. Idan ya zama wanda za ka ɗauka a matsayin role model a rayuwanka ba wannan ba ne, ka taɓe. Idan ya zama kana da wani da zai ce maka a yi kuma ka karɓa, ya ce maka ka bari kuma ka yarda ba wannan ba, ka ji cewa yana da wata shiriya da zai iya baka ba wannan ba, wallahi ka bar tafarki madaidaici kuma ka bar hanya ta shiriya, kuma ba za ka sake dawo hanyar shiriya ba sai ran da ka dawo hanyarsa. Afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wanda yake tafiya sambai akan tafarki madaidaici, tafarkin Muhammadu Rasulullah, ba za ka taba hada shi da mutumin da yake tafiya a kaikaice, kuma a kaikaicen ma an kifa shi ta kansa yake tafiya. Ba za ka taba hada su su zama iri ɗaya ba. Wanda duk yake bin wani daban, kuma yake da wani shugaba daban, kuma yake da wani jagora daban ba wannan ba, wallahi yayi asara. Mu a aƙidar mu, idan ka ji mun ce shugabanmu, ba mu da sunan kowa sai shi kadai, Muhammadu Rasulullah. In ka ji mun ce akwai wani da muke neman albarkarsa, mu babu wani mutum ko guda ɗaya a duniya sai Muhammadu Rasulullah. In ka je akwai wani mutum da za a ce muna neman mu samu ceton Allah ta hanyarsa, to bamu da wani da muke neman ceton Allah ta hanyarsa sai ta Muhammadu Rasulullah. Idan ka je akwai wani mutum a duniyan nan da idan ya faɗa za mu saurara, idan ya hana za mu bari, to bamu da kowa sai Muhammadu Rasulullah. Waɗansu a cikin tafarkinsu sai an bi ta hanyar wani kafin a je wurinsa. Mu ba ma da kowa da zai kai mu wurinsa, muna nan kai tsaye a gabansa, saboda Allah ya ce mana mu riƙe shi, kuma mun riƙe shi, mu da shi ƙamƙam, ba za mu taɓa rabuwa da shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu in Allah ya yarda. Kuma kowa ma yana neman zuwa wurinsa ne, da mu da kowa masu gudu ne mu je gare shi, amma ba wani da za mu ce wai sai ta hanyarsa za mu je wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riƙe wani ya bar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi yayi asara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe ka akan shiriya, ya ishe ka akan tafarki da dacewa. Wannan shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. Shine kafin ya bar duniya yana wasiya wa mutanensa, ya ce bayana za a samu saɓani mai yawa, bayana za a samu rabuwar kai mai yawa. Duk wanda ya tsawon rai daga cikinku zai ga saɓani, saɓani mai yawa. Wannan zai ce ya riƙe wane, wannan zai ce yana neman ceto wurin wane, wannan zai ce shiriyar wane yake bi, wannan zai ce yana bin ɗariƙar wane, wannan yana so yana bin wane ne, wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin wannan ya faru, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe ni ni kadai, ku bar su gaba ɗaya, sunnata kadai, bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanda za ku gane sunnata ta gaskiya ita ce ku dubi sahabbaina da suka biyo bayana. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai faɗi sunan kowa ba, ba kowa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai shi kadai. Tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka riƙe annabin shi kadai. Idan ya ce kayi, kayi. Idan ya ce ka bari, ka bari. Idan akwai wani malami da zaka sa a gaba, Shine wanda in ya zo sai ya ja maka hadisi, ya ce maka Annabi ya ce kaza, ka riƙe annabin shi ka bar shi, ba shi za ka yi koyi da shi ba. Shi abin da za ka yi shine ka ji a wurinsa yaya ake bin annabi. Amma duk mutumin da in ya zo ya gaya maka darajar annabi, kuma ya gaya maka darajar kansa, ko ya gaya maka darajar annabi sannan ya haɗa da darajar wani, wannan ka bar shi, ko shi wane ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe ka. Wannan shine asalin ma'anan Muhammadur Rasulullah. Duk wanda in ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sai ya ce sai an bi ta hanyar wane, ha to a cikin kalmar shahada akwai sunan wane? Cikin kalmar shahada ba ta cika sai sunan mutum ɗaya, shine Muhammadu Rasulullah. In dai kana so ka zama cikakken musulmi wanda ya yarda da Muhammadu Rasulullah, duk waɗancan nan ka ajiye su gaba ɗaya, ka ɗauki Ubangiji, ka ɗauki manzon Ubangiji, ka ɗauki Allah, ka ɗauki manzon Allah. Kana gama wannan ka rufe kowa ya ka rufe ƙofarsa. Kowa in zai kama ka, ka ce kai ni gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ya ake kai gaban manzon Allah? Shine wata aya manzon Allah ya karanta, karanta mun. Wani hadisi manzon Allah ya faɗa, gaya mun. Ana gama wannan aikin malam ya ƙare, sai ka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji yaya annabi ya faɗa, yaya ake sallah, yaya manzon Allah yake, sai kai irin nasa. Yaya yake azumi, kai irin nasa. Yaya yake hajji, kai irin nasa. Saboda shi da kansa bayan ya koyar da sallah sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah, ba irin yadda malam yake sallah ba. Ku yi azumi kamar yadda na yi azumi. Ku yi aikin hajji kamar yadda kuka ga na yi aikin hajji. Yace li ta'khudhu minni anni manasikakum, ku tsaya ku ga yadda nake aikin hajji don ku yi irin nawa. Fa inni la arju fala'alli la alqakum ba'da ami hadha, ko kuma fala'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi. Ina tsammani wannan shine aikin hajji na na ƙarshe, don haka ku tsaya ku gani a wurina. Inda akwai wani mutum da zai bayyana yana da irin wannan daraja da a yanzu ake kururutawa a ce sai wane, ai ta faɗan sunayen waɗansu, wallahi da sai manzon Allah ya faɗi sunansu, amma su ba kowa ba ne, manzon Allah bai san su ba. Manzon Allah shi kadai Allah ya ce mana mu bi. Duk wani mutum a duniya da zaka ga an bi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi ƙarya ne. Shi manzon Allah shine kadai gaskiya. Kowa kuma wanda ya biyo bayansa sai dai ya koya mana yaya manzon Allah yake, gaya mana darajarsa. Duk wanda ka bi shi zai gaya maka darajar kansa ne, ko ya gaya maka darajar waɗansu sunaye, asma'un sammaitumuha ma anzal antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne wanda Allah ya ce mu hada da kalmar shahada mu bi shi, shi ma mu bi shi a matsayin Rasulullah, dan aiken Allah, manzon Allah. Babu wanda Allah ya aiko bayansa, ko babu wanda Allah zai aiko bayansa. Wannan shine asalin ma'anar Muhammadun Rasulullah. Jama'a mun gane? Wanda duk bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan biyayyar, irin ta rufe ido, wanda ba a ganin kowa sai kawai hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to bai cika Muhammadu Rasulullahi ba. Shi Muhammadu Rasulullahi ba da kalmar baki ba ne ake ji. Mutum ya ta faɗan ya manzan Allah, ya Rasulallah, ya faɗe shi a baki, ya faɗe shi a waƙa, ya faɗe shi a kirari, duk abin da zai faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dai bai bi shi irin wannan biyayya, bai girmama shi irin wannan girmamawa ba, wallahi bai cika Muhammadu Rasulullahi ba. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce wasa. In ana maganarsa ba a maganar kowa, kuma in aka zo wurinsa ba a zuwa tare da kowa, shi kadai ne ake zuwa wurinsa. Shi ne kadai wanda zai kama hannunka ya kai ka wurin Allah. Duk wani mutumin da aka ce maka yana kaiwa wurin Allah kuma ba manzan Allah ba, wallahi wallahi ƙarya aka yi masa, kuma kishiyar manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'anar Muhammadu Rasulullah. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna arsalnaka, kai ne kaɗai muka aiko, shahidan, kana matsayin mai shaida akan wannan al'umma. Wanda ya bi ka za ka yi shaida a kansu, wanda ba su bi ka ba za ka yi shaida a kansu. Allah ka sa manzon Allah ya yi shaida na gaskiya a kanmu. Wa mubashiran, kuma kai ne mai albishir, wa nadhira, kuma kai ne mai gargaɗi. Allah ka sa manzon Allah albishir ya mana. Akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi gargaɗi kaɗai annabi yake musu. Allah ya ce ku kuma litu'minu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu, ku taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana wa tansuruhu wa tu'inuhu wa tuwakkiruhu, kuma ku girmama shi, bi ma'ana wa tu'azzimuhu wa tahtarimuhu wa tubajjiluhu wa tumajjiduhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Shi kuma Ubangiji ku yi masa tasbihi safiya da maraice.
Wannan shine matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin mu, kuma shine haƙoƙinsa akan mu. Litu'minu billahi wa rasuli, ay imani da manzan Allah. Fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu. Wannan shine farkon haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu, mu yi imani da shi, mu gaskata shi, duk abin da ya faɗa mu yarda. Bai taɓa faɗar ƙarya ba, kuma lokacin da bai zama annabi ba sai da Allah ya gwada shi yayi shekara 40 bai taɓa ƙarya ko sau ɗaya ba, kafin sai Allah ya naɗa shi ya bashi annabta, yayi shekara 23 yana faɗar gaskiya akan Allah. Ko ƙarya guda ɗaya akan ɗan adam bai taɓa yi ba, ba yadda za a yi zo ya ƙarya akan Ubangiji. Duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah ya tsarkake bakinsa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Shi da kansa kuma ya ce bakinsa la yakhruju min hadha illa haq. Wannan harshen ba abin da yake fita daga cikinsa sai gaskiya. Duk duniya ba wanda yake da wannan taskiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce duk abin da ya faɗa gaskiya ne, babu shi wallahi sai shi kadai. Shi yasa duk abin da zaka faɗa a ce kai gaskiya kadai shine ka ja hadisi. In ba haka ba, kana zuwa sharhi akwai abin da zaka iya faɗa daidai, akwai abin da zaka faɗa ba daidai ba, amma gundarin hadisin shine kadai gaskiyar. Duk sauran kuma gwargwadon wanda ya daidai da nassin, gwargwadon gaskiyar, gwargwadon yadda ya rabu da nassin, gwargwadon yadda zai zama ba gaskiya ba. Shi yasa kowane mutum a duniya in ba manzon Allah ba, ka yi masa soyayya rabi da rabi, ta yanda wani abunsa zaka karɓa, wani abun ba za ka karɓa ba. Amma duk wanda duk abun da ya faɗa ka ɗauka daidai ne, ka yi wa manzon Allah kishiya, saboda shi kadai ne wanda wa ma yantiqu anil hawa. Shi ma sai da Allah ya seta harshen ne, ya ce ba zai taɓa faɗar ƙarya ba. Ba wanda Allah ya seta harshensa irin haka. In ka ce akwai wani, kai wa manzon Allah kishiya. Don haka kar ma ka sake ce Muhammadu Rasulullah. In ka ce la ilaha illallah, ka faɗi wani ka ce Rasulullah. Amma in dai manzon Allah ka ɗauka, to shi kaɗai za ka yarda. Duk wani mutum a duniya in ya faɗi magana, ka tsaya a baje ta a koli, sai a ce wannan daidai ne ko ba daidai ba. Kar ka tuna da girmansa, ka tuna da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ka ji in ya kauce hanya, sai ka rabu da shi, sai ka ɗauki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin ma'anar Muhammadun Rasulullah, shine asalin ma'anar litu'minu billahi wa rasulihi. Yadda kuka yi imani da Allah, haka za ku yi imani da manzan Allah. Yadda kuka san Allah baya ƙarya, haka za ku san manzan Allah baya ƙarya. Duk abin da ya faɗa a madadin Allah ne. Sauran mutanen duniya kuma suna iya faɗan magana a madadin Allah, suna iya faɗan magana kuma a madadin kansu. Amma shi manzon Allah duk abin da ya faɗa a madadin Ubangiji yake faɗa. Wannan shine ma'anar litu'minu, ku yi imani da shi. Wa tu'azziruhu, ku taimake shi, bi ma'ana wa tansuruhu, wa tu'inuhu, bi ma'ana wa tansuru dinahu, wa tansuru sunnatahu, ku taimake shi, ku taimaki sunnarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar gado, gadonsa shine sunnarsa. Ya ce alaikum bi sunnati, idan duniya ta rikice ku riƙe sunnata. Duniya ta rikice ko bata rikice ba? Lokacin aiki da wannan hadisi yayi ko bai yi ba? Yayi. Wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Hadisi ne, sahabinsa ne ya ce manzan Allah ne mana wa'azi, wa'azi mai shiga jiki, wa'azi mai tada hankali, wa'azi mai girgiza zuciya. Wajilat min halqulub, zukata sun girgiza, sun raurawa. Wa zarafat min uyun, idan duna sun yi kuka, yayi caji da yawa. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, wannan wani irin wa'azi ne kamar wa'azin bankwana? In dai wa'azin bankwana ne fa, to kamar wasiya, kar ka bar mu haka. Sai ce wasiyata ita ce ina muku wa'azi da ku ji tsoron Allah, ina muku wa'azi akan ku saurara, ku ji kuma ku bi. Addinin musulunci ji da bi ne kadai. Sai ya ce kuma idan duniya ta rikice to ku koma kan sunnata. Yanzu sai in tambaye ka, ka tsaya kai wa kanka adalci tsakani da Allah, yadda duniya ta rikice, yadda ƙungiyoyi suka yi yawa, yadda ɗariƙu suka yi yawa, yadda aka raba kai a duniya, don Allah su wane ne masu cewa su kar ai komi sai sunna zalla? Kai ka san su waye. Duk wanda ka ji sunna zalla yake cewa, wannan saƙon ba nashi ba ne, na Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce maka sunna zalla, to ka riƙe wannan sunna zallan, ba don shi kai ba, ka yi don wanda ya ce a riƙe sunnarsa ne. Kuma wallahi lokaci ya yi da za a yi aiki da wannan hadisi. In lokaci bai maka kai aiki da wannan hadisi ba, to lokaci bai yi maka ba akan ka ce Muhammadu Rasulullah, kana ɓata wa kanka lokaci ne.
Yace idan duniya ta rikice, fa alaikum bi sunnati, ku riƙe sunnata. Ya kuma ce wannan addinin nawa, wannan al'umma tawa, sai sun rarraba wannan addini kashi 73, kashi 73. Aka ce to wanne za mu bi idan sun kasu? Sai ce to ku riƙe wanda ni nake kai da ni da sahabbaina. Su wane ne yanzu kake ji suke ce annabi da sahabbai, annabi da sahabbai kawai, annabi da magabata? Don haka yadda duniya ta rikice, kai kanka ka sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada amsa akan rikicewar tun kafin ta rikicen, ya faɗa za ta rikice, ba wani bakon abu, kuma ya faɗi me za ka yi. Don haka sai ka dubi dukkan waɗannan hanyoyi da yanzu duniya ta rabu, sai ka ga wacce ce kake gani take kan daidai da yadda annabin ya faɗa, wacce ce kuma da bata da suna sai sunan sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine fa alaikum bi sunnati. Shi yasa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mata sunan hanyarsa ita ce sunna. Sannan a wancan hadisin ya ce aljama'a, abinda taron al'umman musulmi waɗanda suke tare da ni, waɗanda suka tafi akan tafarki na suke kai, shine as-sunna wal jama'a. Karka yarda ka bi wani tafarki, wallahi zaka bata. Karka yarda ka bi wani, wallahi zai batar da kai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yakunu du'atun ala abwabi jahannam, za a samu mutanen da za su tsaya a ƙofar jahannama suna ta kira, suna ce ku zo nan, wannan ma yana ku zo nan, kowa ya tara nasa ƙungiyar. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa yana cewa nasa ne daidai, nasa ne daidai. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yace duk wanda ya bi su wallahi sai sun kai shi wuta. Hanya ɗaya ɗaya kadai wadda ba za ta kai ka wuta ba ita ce hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine asalin ma'anar Muhammadun Rasulullah. Wa tuwakkiruhu, sannan ku girmama shi. Girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine fifita shi akan kowa. Idan aka kawo hadisi, wa ya faɗa? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kar ka saurari maganar kowa a duniyar nan. In an kawo hadisi magana ta ƙare. To shine ma'anan wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi. Kar manzan Allah ya yi magana kuma a samu wani ya buɗe wani bakinsa kuma zai yi wani bayani daban wanda ya saba da wannan magana, to baka cika Muhammadu Rasulullahi ba. Kar kuma manzan Allah ya faɗi wani abu ka mayar masa da kayansa, ka karɓi na wani kuma daban, wannan baka cika Muhammadu Rasulullahi ba. Wannan shine ma'anar watu waqiruhu, ku girmama shi. Girmama manzon Allah ba a zaƙin baki yake ba. Don haka ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu shine mu girmama shi. Sannan ɗaya daga cikin haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu shine mu bi sunnarsa. Shi yasa Allah yu'badallahu illa bima shara. Shi yasa shi da kansa yace man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikin da ba ni na sa shi ba, ba a so. In dai addinin musulunci ne, duk abin da kake yi ka tsaya a duba akwai a hadisi. In dai babu a hadisi to an mayar maka, ba a karɓa ba, in dai da sunan addini aka yi. Man amila amalan laisa alaihi amruna, duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba ni ne na yi umarni akan ayi aikin ba, fa huwa rad, ba a son aikin. Sai ka ga kuma mutumin da zai takara da manzan Allah a je lahira ce a'a an karɓa, akwai shi? Ba wanda ya isa wallahi. A yi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin manya-manya haƙoƙinsa shine mu ƙaunace shi, mu so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sama da yadda muke son ‘'ya'yanmu, sama da yadda muke son matanmu, sama da yadda muke son iyayen da suka haife mu, kai sama da yadda muke son kawunanmu. Umar ɗan Khattab, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsaye, manzon Allah ya riƙe hannunsa, ya ji daɗin riƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta shiga zuciyarsa, ya ce ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ce ya Rasulullah, ina ƙaunar ka duk duniyar nan in ba kaina ba, ba wanda na fi so sama da kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la, da sauranka Umar.
La ilaha illallah.
La, baka cika ba. Hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, har sai ka ji kana so na sama da yadda kake son kanka. A lokacin imanin Umar ya harba ya kai yadda manzon Allah yake faɗa sallallahu alaihi wasallama. Yace fa innahu wallahi al'ana la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya nuna masa cewa zuciyar da gaske take yi. Yace al'ana ya Umar, yanzu imaninka ya kai gejin da ake nema. Wannan shine imanin da ake so mu ma mu kai. Shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Anas, la yu'minu ahadukum, ba wani ɗaya daga cikin ku da zai zama mai imani hatta akuna ahabba ilaihi, har sai ya zama na fi soyuwa a wurinsa, min waladihi, daga ‘ya'yansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wan nasi ajma'ina, da dukkan mutanen duniya, ciki har da shi kansa. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Ba wanda zai zama mai imani har sai ya zama ransa ba wani abin da yake so sai abin da na zo da shi. Shine mai imanin gaskiya. Shin haka kake ga manzon Allah? Ko soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai a sunan Muhammadu, sai dai ka ji ana waƙa a kansa, kana sauraron wakan, kana jin daɗin wakan, sai dai ana magana akan tarihinsa kai kuka. Iyaka son ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Amma baka ji cewa ƙaunarsa ta kai yadda son ranka yana daidai da abin da yake so ba, ko kuma son ran wani ya zama ya yi daidai da nasa, in bai daidai da nasa ba ka bar wancan, ko shi wane ne ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka yi wannan ba, baka cika Muhammadu Rasulullahi ba. Wannan shine Muhammadu Rasulullah, kuma shine asalin ma'anar mahabbatuhu, ƙaunarsa. Ƙaunarsa ibada ce, ƙinsa kuma kafirci ne. Wallahi ma tala'at shamsun wala gharubat illa wa hubbuka maqrunun bi anfasi, wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa anta hadithi baina jullasi. Son ka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da jan numfashi na. Duk lokacin da na ja numfashi, tare da ƙaunarka nake ja, tare da ƙaunarka nake fitarwa. Ba wani oxygen da zai shiga cikin ƙirjina ya fito face da ƙaunarka, makarunun bi anfasi. Wala jalastu ila qaumin uhaddithuhum, ba wani lokaci da zan zauna da waɗansu mutane a duniya labari akan wani ya maye gurbin labari akan ka, illa wa anta hadithi baina jullasi, sai dai ya zama kai ne babban abin labari a wurina a cikin dukkan mutanen da na zauna. Duk inda aka zauna ana labari akan wani, ni labarinka ya fi mun labarin kowa, ƙaunarka ta fi mun ƙaunar kowa. Wannan shi ne Muhammadu Rasulullah. Idan kana so ka samu cetonsa, sai ka masa irin wannan ƙaunar, sai ka ji a cikin zuciyarka cewa ƙaunarsa ta wuce maka dukkan yadda kake ƙaunar komi. Wannan shine abin da zai iya sa ka haɗu da shi a ranar kiyama har ka samu cetonsa. Idan ƙaunarka da shi bata kai wannan ba, to ka binciki kalmarka ta shahada bata cika ba. Har yanzu akwai saurarka a Muhammadun Rasulullah. Allah Ubangiji ka sa mana ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta cika zukatanmu. Allah ka sa biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnarsa ya zama mafi soyuwa a gare mu sama da tafarkin kowa da shiriyar kowa. Allah Ubangiji ka sa mu kwaɗaitu ga samun ceton annabinka, kuma Allah ka wajabta mana samun ceton annabinka da albarkarka da albarkar sunayenka da albarkar siffofinka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam.